ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka na Mina, yau 16 ga watan Shawwal, wanda ya daidai da 6 ga watan Mai, shekara ta 2023. Ba don komai ba sai don tunatar da junanmu wani abu daga cikin littafin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, reshen jihar Niger. Muna fata Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana waɗannan ayyuka, kuma muna fata Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa jagororinmu da shugabanninmu lafiya gaba ki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, maudu'in da aka bayar akan wannan muhadara shine sifatun ra'isun najih, min sifatin ra'isun najih al'adlu wa husnul ikhtiyar fil manasib. Wato daga cikin siffofin shugaba ko jagora wanda ya yi nasara ko mai nasara akwai adalci da kuma kyawun zaɓe na abokan aiki ko kuma waɗanda za su taya shi riƙon jagorancinsa. ‘Yan uwa, wannan maudu'i yana da gaba biyu. Gaba ta farko shine adalci. Gaba ta biyu shine kyakkyawan zaɓi da ya kamata shugaba ko jagora ko mai mulki ya yi gurin waɗanda za su taimaka masa gurin gudanar da jagorancinsa ko gurin gudanar da shugabancinsa. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya samu dace. ‘Yan uwa masu albarka, adalci hali ne babba wanda addinin Musulunci ya yi kira zuwa gare shi, wanda adalci shine sauran ɗan abun da ya rage wa marasa ƙarfi. Adalci shine mizanin da yake ɗora al'amura akan daidai. Adalci shine rayuwa take kyau, ake samun zaman lafiya, ake samun kwanciyar hankali, ake samun yalwa arziki, ake samun kyakkyawa alaƙa tsakanin shi mai mulki da kuma waɗanda ake mulka. Adalci da shi ne ake kiyayewa haƙƙoƙi na waɗanda ake jagoranta, kuma ake kiyayewa haƙƙoƙi na su masu mulki kansu. Saboda haka ne Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mana umarni a cikin littafinsa da adalci. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lallai Ubangiji Subhanahu wata'ala yana umarta ku da ku maida amana ga masu amanar. Wa idha hakamtum bainan nasi, idan kuma za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da adalci. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Ubangiji Subhanahu wata'ala yayi umarni a cikin wannan aya ga masu hukunci cewa idan za su yi hukunci to su yi hukunci da adalci. Wannan hukunci ya shafi hukunci na mai mulki babba, ya shafi hukunci na mai mulki ƙarami, har ma ya shafi hukunci na magidanci a gidansa, ya shafi magidanci a gidansa, ya shafi shugaban ƙaramar hukuma, ya shafi gwamna, ya shafi shugaban ƙasa, ya shafi shugaban duk wani ɓangare daga cikin ɓangarori na musulmi. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarni duk wani hukunci da mutum zai yi a cikin kowanne lamari daga cikin al'amura na duniya, to yayi wannan hukunci da adalci. Yan uwa, saboda girman mahimmanci na adalci, saboda girman mahimmancinsa da girman matsayinsa, Ubangiji Subhanahu wata'ala zai ware shugaba mai adalci, zai saka shi cikin mutanen nan guda bakwai waɗanda za su shiga cikin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Ubangiji Subhanahu wata'ala.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa, ya ce: "Sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu." Wato mutane guda bakwai Ubangiji subhanahu wata'ala zai sanya su a cikin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa a wannan rana sai inuwar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ranar da za a kawo rana kusa da kwakwalen mutane, kwakwalen mutane suna tafasa suwa saboda zafin rana a ranar tashin alkiyama. Akwai wata inuwa ta Ubangiji subhanahu wata'ala, babu waɗanda za su shiga wannan inuwa sai masu rabo. Daga cikin wannan masu rabo da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya gaya mana a cikin hadisi, na farko shine al-imamul adil, shugaba wanda yake da adalci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin shugabanni masu adalci. Yan uwa, shi wannan adalci da muke yin magana akan sa, menene adalci? Menene adalci? Malamai sun yi bayani akan adalci ta kallo na ɓangarori daban-daban, amma adalci a wannan ɓangare da muke magana ko a wannan muƙami shine ajewa, wad'u kulli shay'in fi mawdi'ihi al-la'iq bihi, ajewa kowanne abu a gurinsa wanda ya dace da shi. Wanda idan muka juya hannun hagu za mu ga shi kuma kishiyar adalci shine zalunci. Shi kuma shine wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, shine sanya abu ba a gurin zamansa ba. Da haka abun da ya dace komai a ɗora shi a daidai muhallinsa. Wannan shine adalcin da addinin Musulunci yake magana a kansa. Adalci ba shi ba ne daidaito, taswiya ko kuma musawa irin wadda Turawan yamma kullum suke yin magana a kanta. Adalci shine komai a aje shi a mahallinsa. Waɗanda ake mulka ko waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya jagorancin su a ƙarƙashinka, a bawa kowa daga ciki gwargwadon abin da yake buƙata. Idan muka ce za mu buga misali na musawa da adalci, musawa shine daidaita tsakanin mutane ba tare da kallon bukatunsu ba. Idan muka ɗauko misali na kusa-kusa, sai mu ce misali kai ne mai gida, kana da yara guda biyu, ɗaya yana da shekara 15, ɗaya yana da shekara 3. Wannan ɗan shekara 15 yana buƙatar yadi 4 da za a yi masa kayan sallah. Wannan ɗan shekara 3 yana buƙatar yadi 2 da za a yi masa sabon kayan sallah. Idan muka ce menene musawa? Musawa shine sai ka siyo yadi 6, ɗan shekara 3 a bashi yadi 3, ɗan shekara 15 shi ma a bashi yadi 3. Wannan shine daidaito. Kaga shi wannan nasa ya wuce abin da zai mai kayan sallah, shi kuma wannan nasa bai kai abin da zai mai kayan sallah ba. To adalci shine shi ɗan shekara 3 a bashi yadi 2, shi kuma ɗan shekara 15 a bashi yadi 4. Wannan shine adalcin da addinin Musulunci yake faɗa. Adalci shine a ɗora komai a mahallinsa. Da haka idan kana mulkar ɓangarori daban-daban, wannan ɓangaren yana buƙatar ruwa, wancan ɓangaren yana buƙatar wuta, wancan ɓangaren yana buƙatar asibiti, to adalci shine kowa sai a bashi abin da yake buƙata. Idan muka ce musawa za mu ɗauka, duk wanda aka yi wa hanya, to dole wancan ɓangaren shi ma sai an yi musu hanya, ko suna buƙata ko ba su da buƙata. A'a, adalci shine komai a sanya shi a mahallin da ya dace da shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa: "Was-sawabu anna al-adla", abin da yake daidai adalci shine wad'u shay'i, wad'u al-ashiya'i fi mawadi'iha allati taliqu biha, shine aje komai a mahallin da ya dace da shi. Wa inzaluha manaziluha, komai a aje shi a daidai gun da ya dace da shi. Yace kama anna zulma, kamar yadda shi kuma zalunci shine wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, shine a ɗauki wani abu a sanya shi a gurin da ba mahallinsa ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon adalci. Yan uwa, babu abin da yake kawowa ci gaba tsakanin al'umma sai adalci. Babu abin da yake kawowa yalwa arziki a tsakanin al'umma sai adalci. Babu abin da yake kawowa rashin zaman lafiya tsakanin al'umma da yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da tashin hankali sai adalci. Idan za mu buga misali na kusa-kusa, duk wanda yake bibiyar kafafen yaɗa labarai a kwanakin nan zai ga yadda ake ta gwabza yaƙi a ƙasar Sudan tsakanin musulmi da musulmi. Musulmi ne da musulmi suke yaƙi a ƙasar Sudan. Waɗanda suka yi karatu a ƙasar Sudan sun san irin zaman lafiya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa Sudan, da irin halin karamci, da halin yaƙana, da halin ƙaunar juna, da halin karamci, da halin kyautatawa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa mutanen wannan ƙasa. Amma yanzu babban birnin ƙasar motocin yaƙi ne kawai suke yawo.
Jirage ne na yaƙi suke yawo suke jefa bama-bamai, a jefa bam a masallaci, a jefa bam a gida, a jefa bam a asibiti. Musulmai da musulmai. Wannan dogon maudu'i ne wanda ba wannan shine mahallinsa ba, amma abin da za mu ishara, idan aka bi salsalar wannan rikici, zaka ga daga cikin abin da ya jawo wannan rigima da wannan lalacewa al'amura da rusa ƙasa da kashe mutane, yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, akwai rashin adalci. Akwai rashin adalci na ware wani ɓangare da nuna musu bambanci a tattalin arziki, nuna musu bambanci a ilimi, nuna musu bambanci a abubuwa na ci gaba da rayuwa, wanda dogon bayani ne da ya taso tun daga tsawon lokaci har ya kai al'umma ga halin da ake ciki. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin. Yan uwa, saboda muni na rashin adalci da lalacewa da yake jawowa ga al'umma idan aka samu shugaba wanda yake ba adalci ba, wanda yake mara adalci, yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi jan kunne sosai ga masu mulki akan cewa su zamo masu adalci ga mutanen da suke mulka. Ya zo a cikin hadisin Ma'qil ɗan Yasar, Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ce babu wani mutum da za a bashi jagoranci daga cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan al'ummar kaɗan ce ko mai yawa ce, ya zamo bai yi adalci ba, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya jefa shi a cikin wuta. Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ce laisa man waliya ummatin qallat aw kathurat, babu wani wanda za a bashi shugabanci na wata al'umma, wannan al'ummar mai yawa ce ko kaɗan, qallat aw kathurat, ‘yar kaɗan ce ko mai yawa, la ya'dilu fiha, baya yin adalci a cikin wannan al'umma, illa kabbahu Allahu fi wajhihi, illa kabbahu Allahu ala wajhihi fi nar, sai Ubangiji subhanahu wataala ya jefa shi da fuskarsa a cikin wuta. Wannan hadisi, yan uwa, yana da abin tsoro. In muka zo muna magana adalci, in muka zo muna maganar kyautatawa, sai kwakwalen mu su tafi nesa. Amma wannan hadisi sai manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce ‘yan kaɗan ne ko masu yawa. Kaga ‘yan kaɗan ya ƙunshi shugabancin mutum uku, ya ƙunshi shugabancin mutum biyu. Ashe kai ma a gidanka, waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka iko a kansu, matuƙar baka yi musu adalci ba, to kana iya shiga cikin wannan hadisin da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya faɗa. Dan mutanen gidanka idan mutum 10 ne, suna cikin wannan hadisi. Mutanen gidanka idan mutum biyar ne, suna cikin wannan hadisin. Mutanen unguwarku, in kai ne mai unguwar garinku, kana cikin wannan hadisin. In kai ne ciyaman na unguwarku, kana cikin wannan hadisin. Idan kai ne gwamna na garinku, kana cikin wannan hadisin. Idan kai ne shugaban ƙasa na garinku, kana cikin wannan hadisin. Bayan nan akwai wani hadisin da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi shi ma ya tsoratar akan mutumin da ya samu shugabanci sannan kuma bai yi adalci ba. Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ce babu wani mutum wanda za a bashi shugabanci na mutum 10, shugabanci na mutum 10, ya ce sai ya zo ranar tashin alƙiyama a ɗaure, kwance shi daga wannan ɗauri da aka yi masa, sai adalcin da ya yi wa mutanen da yake shugabanta. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imaninmu. Ɗan uwa, shugabanci ba ƙaramin nauyi ba ne ba, musamman ga mutumin da ya kasa sauke nauyin da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora a kansa. Yake cewa fi qawaid li tuslih fiha al-umma, yake magana akan ka'idojin da suke gyara al'umma. Yace min hal adlu, daga ciki akwai adalci, ash-shamilu, gamamman adalci, alladhi yad'u ila al-ulfa, wanda yake kira zuwa ga ƙaunar juna, wa yab'asu ala ta'a, kuma adalci yana jawowa da'ar mabiya ga shugaba, wa tu'ammaru bihi albilad, sannan kuma da adalci ne ake haɗuwa ake gina ƙasa, wa tanmu bihi alamwal, da kuma adalci ne ake samun ci gaba na tattalin arziki, wa yaksuru ma'ahu naslu, kuma ake samun yalwa ta zurriya, wa ya'manu bihi sultan, sannan kuma da adalci ne mai mulki yake samun nutsuwa. Idan aka samu adalci, aka sai a samu yalwa arziki, sai a samu kwanciyar hankali, sai a samu nutsuwa. Sannan shi ma mai mulki sai ya samu ya sake, domin ya yi adalci, babu abin da yake jin tsoro. Wallahi ‘yan uwa, adalci na masu mulki ko kuma adalci ga al'umma Shine babban abin da ke jawowa zaman lafiya. Idan muka ɗauki ƙaramin misali a nan Najeriya, a garuruwa da ake yawan samun tashe-tashen hankula, wanda ake yawan samun faɗa na ƙabilanci, wanda ake yawan samun matsaloli, idan ka bi, ka bi, ka bi, sai ka ga daga cikin asbab da suke jawowa wannan matsala akwai rashin adalci ga wasu mutane ko wani ɓangare daga cikin wasu al'umma. Za ka ga cewa ko an ware wasu mutane ba a saka su a cikin mulki, ko an ware wasu mutane ba a yi da su, ko an ware wasu mutane an mai da su ba komai ba. Sai ka ga wannan warewa ko mai da waɗannan mutane baya ko wani yanki ko rashin damawa da su a cikin siyasa, sai ka ga yana kawo wa matsaloli da suke kawo tashe-tashen hankula. Na haka duk mai mulkin da yake son tsaro, yake son zaman lafiya a ƙasarsa, to babban abin da ya kamata ya tsaya a kansa shine adalci da kuma kyautatawa mutane. Kamar da na faɗa, maƙala tana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine adalci. Ɓangare na biyu, tunda an ce mu lokaci yayi, kawai zan yi ishara a kansa, shine wajabci na zaɓi na suhba saliha, wato zaɓi na abokan aiki na gari ga mai mulki, wanda wannan yana daga cikin abubuwa da ya zama wajibi ko kuma wanda jagoranci baya yiwuwa sai da shi. Idan mun duba mun gani, babu wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama matsayi, babu wanda ya kai shi iya mulki, babu wanda ya kai shi adalci, amma sai ya kasance yana da wazirai, yana da sahabbai waɗanda yake yin shawara da su, wanda su ne ministocinsa, su ne gwamnoninsa, su ne kwamishinoninsa. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi umarni cewa da lallai ya yi shawara da su. To babban mizani wanda ya kamata mai mulki ya yi amfani da shi gurin zaɓar mutanen da ya kamata su zamo abokansa gurin mulki, mutanen da ya kamata su zama masu dafa masa gurin jagoranci na al'umma, shine kafa'a. Wato kafa'a, a ɗauki mutane a kifa. Ya tabbata a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wata rana wani daga cikin, wata ran yana magana a cikin sahabbansa, wani daga cikin mutane ya shigo ya ce, "Ya Rasulullah, ya manzon Allah, mata sa'a, yaushe ne tashin alƙiyama?" Sai manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya shiru. Can daga baya, bayan ya gama bayaninsa, sai ya dawo sai ya ce, "Aina sa'ilu anis sa'a, ina mutumin nan da yake yin tambaya akan tashin alƙiyama?" Sai ya ce, "Ha ana ya Rasulullah, gani ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam." Sai manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, "Idza duyi'atil amana, duk lokacin da kaga an ci amana, to fantazirus sa'a, to ka jira tashin alƙiyama." Sai mai tambayi ya ce, "Wa kaifa ida'atuha ya Rasulullah, menene cin amanar ya manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi?" Sai manzon Allah salawatullahi wa sallam ya ce, "Idza wussida al-amru ila ghairi ahlihi, idan kaga an ɗauki al'amari na mulki, ko an ɗauki al'amari na muƙami, ko an ɗauki al'amari na mansubi, an ba wa mutumin da bai dace da shi ba, to Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ce a jira tashin alƙiyama. Sannan idan mun koma cikin Alƙur'ani, za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora mu akan mizani wanda za a yi amfani da shi gurin zaɓen wanda ya dace ya taimaka wa mai mulki. Can a cikin kisan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da 'ya'yan Annabi Shu'aibu, sai take cewa, "Ya abati ista'jirhu fa inna khayra man ista'jarta alqawiy alamin." Ya babana.
يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Take cewa, "Ya abati ista'jirhu, ya babana, ka ɗauke shi aiki. So domin me? Inna khayra man ista'jarta alqawiy alamin, mafi alkhairin wanda zaka ɗauka aiki shine alqawiyul amin, shine wanda yake da sifa ta quwwa, sannan kuma wanda yake da amana." Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa As-Siyasa Shar'iyya, wanda risala ce ya rubuta wani mai mulki akan yadda za a gudanar da mulki, ya ce, "Fa innal wilayata laha rukunani." Jagoranci ko ɗauko ba da muƙami yana da rukuni guda biyu. Rukunin shine alquwwa, iya gudanar da wannan aiki, wal amana, da kuma amana. Idan aka ce alquwwa a ayar, shine shi wanda za a ba wannan matsayi ya riƙe, ya cancanci ya riƙe wannan aiki, ya iya wannan aiki. Idan ɓangaren ilimi za a bashi, malami ne. Idan ɓangaren yaƙi za a bashi, mayaƙi ne. Idan ɓangaren aikin ruwa za a bashi, masani ne akan aikin ruwa. Wannan shine ɓangare na farko na rukunin da ake dubawa, shine alquwwa. Rukuni na biyu shine al'amana.
Wannan wanda aka bashi aikin yana da amana? Waɗannan rukunai guda biyu su ne ma'aunan da ya kamata mai mulki ya riƙe da su, ya riƙe su, ya dafa su, ko jagora ya riƙe su, ya amfani da su wurin zaɓen waɗanda za su dafa masa wurin gudanar da al'umma. Ubangiji subhanahu wataala ya wuce mana gaba, Ubangiji subhanahu wataala ya dafa mana, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora mu akan daidai. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.